من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur a nan Wuse 2 da ke Abuja don tafsirin Ƙur'ani zuwa ga iyaye maza da kuma iyaye mata, a yau za mu ci gaba da tafsirin Ƙur'ani na iyaye mata cikin horewa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Yau za mu tashi akan darasi na biyu a wannan sura ta 24 daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani idan an fara irgensu daga sama, wato Suratun Nur. Muna wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Jiya da ikon Allah mun gabatar da Suratun Nur da bayani akan dalilin saukar da ita da kuma wurin da aka saukar da ita, cewa an saukar da ita ne a garin Madina. Muka yi magana akan hukunce-hukunce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayani tun daga ayan farko na cewa ya saukar a kanmu da kuma ayoyinsa bayyanannu. Aya ta biyu muka yi magana akan hukuncin mazinaci da mazinaciya, cewa idan ba su taɓa yin aure ba za a yi wa kowa bulala 100, sannan kuma a bakuntar da su, wato kenan a kore su zuwa ga wani gari, punishment na shekara guda, za a tura su exile na shekara guda, kuma ya zama sharaɗi garin da a cikin wannan gari ba a bari a yi zina, akwai dokoki masu tsanani na zina da makamantansu, kada a kai su wurin da za su koma fadawa zuwa ga laifin ko ma ya fi wurin da suka bari ainihin sabon Allah na zina. Idan kuma mutum ya taɓa yin aure ko ta taɓa yin aure, hukuncin musulunci shine jefe mutum ake gaba ɗaya. Idan mutum ya taɓa yin aure ya yi zina, a musulunci hukuncin da ke kansa shine kawai a jefe shi. Haka idan mace ta taɓa yin aure ta yi zina, hukuncin ta kawai shine a jefe ta. Wannan shine hukuncin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi. Sannan a gaba muka yi bayani akan cewa lalle mazinaci bai auren kowa sai mazinaciya ko mushrika. Haka mazinaciya ba ta auren kowa sai mazinaci ko mushriki. Dalilin kuma abin da ya sa ya zama haka, mazinaci bai auren kowa sai mazinaciya, saboda matar da ta san miji yana zina sai ta aure shi, aka ce fa yana zina, ta ce ita ba ruwanta, ai ba wani damuwa, ko ma haramun ne za ta yi. To ko an ɗaura auren, auren bai yi ba, saboda aure da mazinaci babu shi ko an yi. So da haka zamantakewa da suke na aure zaman zina ne. Idan kuma ta ce a'a, ya halatta ta aure shi, to a nan ta halattar da abin da Allah ya haramtar, ta zama mushrika. Haka idan shi din ne wance na zina, a'a zai aure ta, a aka bari fa, a'a zan yi, me dalili? Saboda ko ma haramun ne zai yi. To a nan idan yi auren, auren babu shi, ko da an ɗaura shi babu. Idan an yi zamantakewan aure to zaman zina ake yi. Idan kuma ya ce auren mazinaciya halal ne, to a nan kuma shikenan ya zama mushriki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga shirka. Ina ga a iya dan matsawa gaba, akwai mata da ke son shigowa, wurin ya cika ko? Wanda suke dan ciki sa iya dan matsawa kaɗan gaba ko? Insha Allah in suka shigo sai a dan matsa musu ko? A yau da ikon Allah za mu tashi akan daidai aya ta 4, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake bayyana mana halin kuma da aka samu wani Ya zargi wani da zina cewa yana zina babu shaida, ko mace ta zargi wata ko wanda zina babu shaida, menene hukuncin? Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Walladhina yarmuna almuhsanat, Allah ya ce waɗanda suke jifan katangaggun mata da zina, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fajliduhum, kuma su bulala 80 jalda, bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abada. Allah ya ce kada ku karɓi shaidansu har abada. Wa ula'ika humul fasiquna, wannan auren Allah su affasikai. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana hatsari da ke cikin mutum ya zargi mace da yin zina bayan bata aikata ba, ko kuma mace ta zargi ‘yar uwarta ko ƙawarta da zina akan abin da ba ta da dalili. A nan sai Allah ya bayyana mana azabar da ake yi wa shi wanda ya zargin bayi da hujja, saboda zargi akan zina laifi ne wanda yake mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a so a ce mutum yana yi har sai an ga wani abin da ke tabbatar da alamar yana yi din. Daga cikin abin da ke tabbatar da alamar mutum na zina shine namiji ko mace da kanta ya ce ya yi zinan ko ta ce ta yi zinan, wannan yana iya zama alama. Na biyu, a ga mace da juna wanda kuma ba ta yi aure ba ko kuma ba namijinta ba ne, wannan yana ƙara justify, yana ƙara tabbatar da cewa lalle wannan alama ne na cewa ta yi zina. Ko na uku, a samu shaidu da suka gani, aƙalla mutane huɗu, cewa lalle wane da wance an gansu suna zina a zahiri, wannan iya ƙara tabbatar da haka. Wannan shine tabbas. Amma wani lokaci element na zargi kuma akwai su, shine mutum ya keɓanta da matar da bai halatta ya keɓanta da ita ba, a shiga wurin da bai dace a shiga ba, a lokacin da bai dace ba, kuma a zauna lokacin da bai dace ba. Wannan yana kawo zargi, amma zargi bai zama yaƙini ba, saboda wannan ala ayi halin keɓantuwa ɗin ba daidai ba ne. Shi yasa shari'a take cewa idza khala rajulu bimra'a fa shaytanu huwa thalithuhuma. Idan namiji ya keɓanta da matar da ba tasa ba, irin keɓantuwar da shari'a ba ta amince ba, Annabi ya ce na ukun su shine shaidan. So da haka akwai keɓantuwan da tun asali a musulunci is not allowed, baya halatta a kowane situation a keɓanta. Hatta a wurin likita, malaman musulunci suka ce likita ya keɓanta da mace wacce take ba mata ma haramun ne. Dole ya zama an samu wani namiji mai wayo tsakani ko mace mai wayo, akalla ko a samu wata nurse tsakani wacce take aiki a asibitin, ya zama tana tsakanin likitan da ita matar. Amma daga shi sai ita, a halu da dama an samu barna da bai dace ba da likitoci suna tozatar da matan mutane. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. So da haka ko malamin addini ne mai yin fatawa, baya halatta ya keɓanta da matar da ba tasa ba. In tambaya ne zama dole sai ta yi, to ya dace zama baina huma hijabun, akwai shamaki tsakani. In kuma babu shamaki, to ya zama akwai namiji a wurin ko akwai wata mace a wurin, mafi kankanta ko da ko iyalinsa ne a wurin ya dace. Saboda duk inda aka samu keɓantuwa to zargi na shiga. Amma in babu wannan keɓantuwa to an huta da. Amma in dai akwai keɓantuwa to babu kokwanto, zargi yana shiga. Allah ya ce walladina, waɗanda yarmuna suke jifa, wato saboda maganar ba ta da daɗi shi aka ce yarmuna, jefawa, kama ɗauki dutse a jefa. To wannan shine jifa da magana. Shine in an ce an jefa magana, shine magana marar daɗi wanda kenan an yi wa mutum ɓatanci ko tozartawa. Suke jifan almuhsanat. Muhsanat jam'i ne na mata katangaggu. In an ce mace muhsana, shine na farko ta zama mace ba namiji ba, na biyu ta zama ya ce ba baiwa ba. Akwai bambanci tsakanin ya akwai baiwa, to wannan ya ce. Na uku kuma ta zama mace ce wacce take mai kamun kai iyaka, wanda babu wani abin zargi tare da ita, ba ta yi abin da za a zarge ta ba, sai aka zarge ta, to ta zama muhsana. In an ce muhsanat kuma mata katangaggu, wato wanda suka kange kansu, suka yi shielding kansu daga zina, ba sa yi, amma kuma sai ya zama an zarge su da yi.
Wannan yana daga cikin kaba'irai da Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya kira kaba'ir zunub, manya manyan zunuba. Matar da babu alaman zina tare da ita ya zarge ta da zina, bata kuma ba da ƙofar a yi zargin ba, bata keɓanta da mazan da ba nata ba, bata yi mu'amala da mazan da bai dace ta yi ba, wa ma'a zalika sai aka zarge ta. To a wannan hali duk wanda ya wannan laifi, Allah ya ce thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, masu yin zargin nan ba su zo bi arba'ati shuhada, da shaidu guda huɗu ba. An ce su kawo shaidu, babu shaidu, amma kuma suna zargi. Fajliduhum, Allah ya ce ku musu duka, 80 jaldatan, bulala 80. 80 jalda. Kalmar jalda, yadda muka fara bayani jiya, shine dukan da yake samun direct contact da fata, shi aka fi so a ce jalda. In ko ba direct contact ba, ko da akwai kaya a jikin mutum, ba za a bar mutum kuma ya je saka riguna kamar guda 40 a jikinsa za a dake shi ba. Wannan ai ba zai ji ba ko? To ko da ya zama dole ya sa riga, sai ya sa riga fale-fale wanda ba ta da kauri, ko irin yadin jikin aran nan yayi. Kada mutum ya je a ɗinka masa kuma garan kaftani ya ce ya zo a yi dukan, bai yi ba. Ka'ida ko da sai a sa kaya na ɗabi'a, amma ba zai a saka abu mai ƙarfi kamar wani jeans a jiki ba. In an sa jeans ai zai rage duka. To an fi so a saka yadi da yake kawai wanda yake normal yadi na ɗabi'a, wanda yake ba mai nuna sirrin jiki ba, sannan kuma ba wanda zai iya kare duka ba ko kada. Ya zama fatarsa ake so ta san lalle cewa ya yi abin da bai dace ba, ya zargi wata baiwar Allah da zargin da bai dace a mata ba. Shine fajliduhum 80 jalda, za a masa bulala ko kuma za a musu bulala idan suna da yawa, bulala 80. Shi kuma wanda ya zinan ko ta yi zina, idan ba su taɓa yin aure ba, su kuma bulala 100 da kuma koransu, sanya su exile zuwa ga wani wuri na shekara guda. Na ɗaya kenan, bulala 80 za a mar. Sai kuma a nan wurin Allah ya kira punishment guda uku ne da za a yi. Na farko, 80 jalda, za a musu duka bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, kuma ba za a karɓi shaidansu ba har abada. Duk wanda ya zargi wani ko wata da zina, to ko ya yi shaida nan gaba ba a karɓan shaida. Saboda mai daga yanzu tun da ya yi zargi ba yi da dalili, ko ta yi zargi babu dalili, har aka masa bulala ko aka mata bulala, to nan gaba ko sun yi shaida akan wani al'amari na addini, to ba a bukatan shaidar su. Su daga ranar duk abin da ake neman shaidan su ba a karɓa har abada. Shi yasa Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada a ƙara karɓan shaidan su, sai taukidi da cewa har abada kada a karɓa. Malamai suka ce ba wai sai akan aure ba, a duk abin da ake buƙatar shaida ba a karɓan shaidan su. Malaman hadisi suka ce, daga cikin suka ce ko da hadisi ne suka ruwaito ba za a karɓa ba, tunda suka yi wa wani ƙarya ko suka yi wata ƙarya, wata ran za su yi wa manzon Allah ma ƙarya. So da haka a wurin malaman hadisi ana kin karɓan hadisin wanda ya taba yi wa wani ƙazafi ko wata har ya kai ga amar bulala 80. Na uku, Allah ya ce wa ula'ika humul fasiquna, waɗannan su fasikai, waɗanda suke fasikai, wato masu sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Don fasikanci ne mutum ya aibata matar da bata zina ce mata mazinaciya ce, ko namijin da baya zina a ce mazinaci ne, kamar yadda yake ɗabi'u na mata. Wani lokaci sai mace ta ce wa wata aiki mazinaciya ce. Wannan yana da hatsarin gaske. Ba daidai ba ne mace ta siffata 'yar uwarta da zina in dai ba idanta ne ga ake zinan ba. Kuma ko idan mutum ya ga ake zinan shi kadai, idan bayi da shaidu bai halatta ya faɗa ba. Idan a matsayi na iyaye ne, to zai iya ɗaukan mataki ko wa ko wani abin da ya kama da wannan. Amma a matsayin kawai ɗan adam ne, normal mutum, in ba ka da shaidu sai kai kadai, to shaidan bai ba a musulunci. Don in an ce ana karɓan shaidan mutum ɗaya akan zina, to wani da gangan zai je ya kazafi wa wani ko wata, ka gani, ya ce wallahi tallahi ya gani. So shi yasa a musulunci mutum ɗaya shaida sa ba a karɓa. Kuma a wajen shaida ɗin ƙa'ida ne sai an samu an zo da shaidu ɗaiɗai guda nawa? Guda huɗu. Shi sai ce bi arba'ati shuhada, ba su zo da shaidu huɗu ba. Shaidu hudun ƙa'ida, idan namiji da mace suna zina, Allah ya kiyaye, dukkaninsu guda huɗu kowa sai ya gani da idonsa a lokacin da ake zina. Idan mutum uku suka zo suka ce sun ga ana zinan ido da ido, na huɗu sai ya ce a'a, shi bai gani ba, sai dai ya gansu a kwance amma bai san me suke yi ba, to a ka'ida guda uku nan za a musu bulala 80 ko da su sun gani. Shi na hudun kuma sai a rabu da shi, har dole sai kowa daga cikinsu ya tabbatar da cewa ya ga ana zina ido da ido. Amma in ɗaya ce bai gani ba, to waɗancan akwai bulala a kansu. So shi yasa shaida akan al'amarin abu ne mai tsanani. Shi yasa sau da dama yana da wahala a kama mutane live A zamanin Manzon Allah wanda aka musu hukunci usually sai dai mutum ya zo ya yi ikirari da kansa, wato confessional statement. Mutum da kansa ya zo ya ce Manzon Allah ya yi zina, ko kuma ta ce ta yi zina, irin na Makhzumiyya, ta yi masalan, "Tahirni ya Rasulallah," ta ce Manzon Allah tsarkake ni. Ita da kanta ta ce ta yi zina, a tsarkake ta. Har Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, don ta taɓa yin aure, a lokacin ya kawar da kansa. Ta sake dawowa ta sake ce Manzon Allah tahirni, tsarkake ni. Ya sake kawar da kansa. Ta dawo on the third occasion ta ce Manzon Allah tsarkake ni. Sai ce wa wanda suke wurin, kun san ko tana da ciwon tabuwan hankali kuwa? Suka ce a ba ta da wani tabuwan hankali, lafiyan ta kalau. Duka dai manzon Allah ba so yake ma a lokacin ya mata hukunci ba, saboda ba wai manufar Musulunci ne a azabtar da mutum ba. Manufar Musulunci a ba wa mutum tsoro da doka kada ya aikata. Duka wisdom na a dakiwa ne, a kashewa ne, a ba wai don a kisan ne ko duka ba, a'a, a sa dokar da tsoron dokar zai hana mutum ya aikata laifin, shine manufar Musulunci. Shi yasa da ta kawo kanta, duk ƙoƙarin da take yi na sai an yi hukunci, manzo Allah sai kawar da kai. Har ma gaba na gaba sai ce ko dai tana da taɓuwan hankali ne. Inda a wurin wani ya ce eh, taɓaɓɓiya ce, sai ce to ku ce ta tafi abunta. Amma suka ce babu taɓuwa, babu wani taɓuwa, a babu taɓuwa, lafiyan ta kalau, eh, kuma ta taɓa yin aure. Manzo Allah ya ce a jefe ta. A lokacin da ake mata hukunci, har wani sahabi ya jefe ta, sai jini ya watsu a jikinsa nata, sai dankwale ta. Manzo Allah ke cewa laqad tabat taubatan law qusimat bayna 70 min ahli al-madina lawasi'atuhum. Manzo Allah ya ce ta yi wani irin tuba, tubanta da ta ita kadai, inda za a raba wa mutane guda 70 masu daraja na garin Madina, mutum 70, tuban ya ishe su gaba ɗaya, duk Allah zai iya gafarta musu saboda ƙarfin tubanta ita kadai zuwa ga Allah. Shaidan ya sa ta yi laifin, amma tuban ta yi, Annabi ya ce Allah ya karɓi tubanta. To tsaye da haddi akan mutum na bulala ko na hukunci na stoning ko wani abin da ya kama da wannan na jefewa yana sa Allah subhanahu wataala ya yafe mutum zunubin da ya gaba ɗaya. So da haka dole sai an samu shaidu huɗu. In ba a samu shaidu huɗu ba, wanda ya kawo labarin ko ta kawo, bulala 80 shine punishment na farko, azaban farko. Azaba na biyu, ba za a karɓi shaidansu ba har abada. Na uku, Allah ya ce sunansu fasikai daga lokacin. So shi yasa akwai hatsari wajen irin sabo da ake kai rabu da wance yar iska ne, a'a, rabu da wance ai mazinaciya ne, ai wane kaza kaza. A riƙa kiyayewa. Akwai waɗanda su da kansu dai suna iya faɗan suna zina, musamman mazan da tun suna ɓoyewa har ɓoyewan ya zama baya iya yiwa, shi da kansa zai faɗa yana yi. To idan mutum da kansa ya faɗa, wannan ya riga ya wuce. Amma in dai mutum bai faɗa da kai ba, to ƙa'ida na malamai suka ce ko da a faɗa ne wani ya kalla abokinsa ya ce kai mazinaci ne, to ya mar ƙazafi. In an je gaban alƙali, wanda ya faɗa za a mar bulala 80. Haka idan mace kawai ta yi wa 'yar uwarta sharri, ke mazinaciya ce, to a ƙa'ida malamai suka ce akwai bulala 80 akan tan an je gaban alƙali, saboda wannan duka menene? Yin ƙazafi ne. Musulunci kuma ya tsani ƙazafi, Musulunci bai so. Kawai ka faɗi abin da yake haka ne, abin da ba haka ba ne to bai dace a Musulunci mu riƙa faɗansa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga saba masa. Allah ya kare musulmai maza da mata daga zina, ya kuma kare zuriyar musulmai daga zina. Na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illal ladhina tabu, sai dai banda wanda suka tuba, min ba'da zalika, bayan a baya sun yi wa wasu kazafi, yanzu sun tuba, wa aslahu, suka gyara tsakaninsu da Allah, suka gyara lafazin bakinsu, fa inna Allah, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jinƙai ne. Ga waɗanda suka tuba, tuba na farko shine wane yayi kazafin, to yanzu yana so ya tuba. Sai kuma wanda kuma koda wanda ya zina duka ya shiga cikin tuban, mutum yana iya zina ya tuba. Malamai suka ce mutum ne da kansa ya zo ya ce ya yi zina, ko kuma mace ta ce ta yi zina, an gama bincike ya tabbata eh, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, sai aka fara bulala, sai ta ji zafi, ta ga ba za ta iya persevering zafi din ba, sai ta ce a ita ba ta yi ba. Saboda haka yana faruwa, in an fara hukuncin sai mutum ya ce ya fasa, shi fa bai ba, ƙarya yake wa kansa. Malamai suka ce sai an kammala. Shi yasa ba a farawa sai an tabbatar da mutum laifin hankalinsa ɗaya, eh, ba da taɓuwan hankali, na'am, tabbas yayin a tambayi hujja da komai, mutum da kansa ya tabbatar. Saboda a shari'a al-iqraru aula min shahada, confessional statement yafi a kawo shaidu guda huɗu. Mutum da kansa ya zo ya ce yayi laifin kaza, ko ta ce ta yi laifin kaza, ƙarfin shaidan a Musulunci yafi wannan shaidu guda huɗu. Don ba maganan wani shaida, tun da mutum da kansa ya zo ya shaida a kansa, ai magana ta ƙare. So idan mutum aka fara punishment din, aka fara azaba, Sai ya ce a'a, shi fa bai yi ba, ƙarya yake wa kansa. Haba, wallahi ƙarya yake wa kansa. Malamai suka ce an riga an fara to ba za a daina ba. Babu laifi dai idan abin yayi yawa a dan bari mutum ya dan huta sai a ci gaba. Amma huta ba kuma a ce sai jibi a kammala ba, a'a, ga minti 3 zuwa 5 zuwa 15 huta, sai a ci gaba da duka. In mutum ya yi zinan bulala 100 idan bai taba aure ba ko ba ta taba ba. In kuma kazafi ne to bulala 80. To illal ladhina tabu, waɗanda suka yi kazafi wa 'yan uwansu cewa wane mazinaci ne ko wane mazinaciya ce, kuma babu shaidu har aka musu bulala, kuma Allah ya kora karɓan shaidan su har abada. Na uku Allah ya ce fasikai ne, sai ya ce illal ladhina tabu min ba'da zalika, sai dai banda wanda suka tuba. Malamai suka ce wanda suka tuba da sun yi kazafin yanzu sun tuba, me ake nufi? Na farko suka ce babu kokwanto za a cire su a cikin fasikai da Allah ya ce ƙarshen ayar cewa su ɗin nan ula'ika humul fasiquna. To illal ladina tabu min ba'da zalika, dalilin tuba bayan wannan yanzu su ba fasikai ba ne. Duk wanda ya kazafi wa dan uwansa ko ta yi wa yar uwarta, shi fasiki ne ko fasika ce. Amma idan ya tuba ko ta tuba, to yanzu an cire su a cikin fasikai kuma. Shine illal ladina tabu min ba'da zalika. Dukkan malamai sun yi tafaki cewa yanzu shi da ita ba fasikai ba ne. Sai na biyu, shin za a karɓi shaida su ko ba za a karɓa ba? Tunda Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, yanzu kuma ya ce illal ladina tabu. Shin yana komawa har kan karɓan shaidan ne cewa in sun tuba za mu karɓi shaidan su ko ba za mu karɓa ba? Malamai, Allah ya musu rahama, sun yi maganganu guda biyu a nan malaman tafsiri. Na farko suka ce ba za a karɓi shaidan ba. Me dalili? Saboda Allah ya ce abadan, har abada. Tun da ya ce har abada, to tuban da suka yi ya cire su a cikin fasikai, amma karɓan shaidan su kuma ba za a yi ba. Dalilin su shine tun da an ce abadan, duk abin da ya zo da har abada, suka ce to babu iyaka a kansa. Ba mu isa mu tsaya mu ce tun da an ce har abada kuma za a karɓa ba. Kawai abin da yake hukunci illal ladina tabu min ba'da zalika, ƙarshen ayar bayan ne wa ulaika humul fasiquna. Yanzu sai mu ce to ku ba fasikai ba ne tun da kun tuba, amma shaida kuma gaba ba za a ƙara karɓa ba. Na biyu suka ce a'a, za a iya karɓan shaida, saboda duk wanda daman ai abin da yasa Allah ya ce kar a karɓi shaidan saboda su fasikan ne. Lokacin da ka cire mutum a matsayin ba fasiki ba ne, ya zama dai akalla musulmi mumini. To kana mai da shi musulmi mumini kuma ba abin da zai hana karɓi shaidarsa. So ala ayi halin matsala ce khilafiyya a wurin malamai. Maganar da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake shine cewa kowane ɗaya ana iya aiki da shi. Akwai halin da zai sa har abada ba za a karɓi shaidan ba, akwai halin da zai iya sa a karɓa. Ya ce wannan sai alkali musulmi, gogaggen alkali, ya duba menene maslaha. Wannan ana magana lokacin da ake da alkalai da suke tsananin aiki da shari'a da Qur'ani da hadisi. Sai alkali ya duba, shin mu bashi da cewa har abada ba za a karɓi shaidan ba shi yafi, ko kuma mu ba da dama a karɓi shaidarsa, shi ma karɓan shaidan ya shiga illal ladina tabu min ba'da zalika, cewa tun da ya tuba shikenan a karɓa. Yace duk abin da alkali ya yanke yayi, saboda kore karɓan shaida har abada da iya karɓan shaida kowanne iya da dalili. In mun ce ba za mu karɓi shaida ba har abada saboda Allah ya ce lam tuqbalu lahum shahadatan abada, har abada ba za a karɓa ba. In mun ce za a karɓa saboda Allah ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika, kuma shi ya tuba din. So ala ayi halin alkalin musulmi shi yake da damar da zai duba mecece maslaha. Idan ya duba girman kazafin da ya yi da yadda ya ƙoƙarin kare kazafin nan a lokacin da ya yi, bai dace a ɗaga masa kafa ba, sai a ce yanzu an cire ka a fasikai tun da ka tuba, amma shaidan ka har abada ba mu buƙata. Sai a rubuta a rekod cewa wane ba shaidarsa ba za a ƙara aiki da ba. In kuma alƙali fahimci daman kazafin ba mai nauyi yayi ba, wani abu ne yayi misleading ɗinsa, wani abu ne ya gani wanda bai kai ya kazafin bai, ya ga namiji da mace sun keɓanta, kuma akwai abin da suka yi wanda bai dace su je wurin su yi ba, har ya hoto ya ce ya shaida sun yi zina, kuma shi namijin lalle ya shiga wurin da matar da bai dace ya shiga ba. A nan idan aka tashi aka karɓi shaidar, sai ce za a iya cewa to an yafe masa shaidar su, za a karɓe ta gaba, saboda dalili waɗanda ya zargan sun yi abin da za a zarge su, sai dai kawai shi ya yi mubalaga ne, ya zurfafa wurin zargin da bai dace ya zurfafa ba. Mafhum? Tayyib. So da haka a nan aiki ne na alkali. A wajen tuba a musulunci, idan mutum ya yi zunubi kowane iri, ko na yin kazafi ne, ko na zina ne, Allah ya kewaye ya kiyaye, ko na ƙarya ne, ko na cin amana, idan yana so ya tuba ko tana so ta tuba, akwai sharuɗa guda shida da idan kin cika shine kin tuba zuwa ga Allah. Sannan idan akwai haƙƙin ɗan adam a ciki kuma ya zama sharuɗa guda bakwai. Dukkanin waɗannan sharuɗa suna tabbata a Ƙur'ani ko a hadisi. Malam mai Akhdari, Allah ya gafarta masa, Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari, Ya ce wa shuruɗu taubati, ya kira guda huɗu shi, amma malamai suka ce suna iya kaiwa guda bakwai banda wanda shi ya kira. Na farko shine al-ikhlas. Duk wanda ya zunubi yake so ya tuba ko kike so ki tuba daga zunubi, dole mutum ya ɗaura niyyar tuba, ya zama don Allah zai tuba. Ba zan tuba ne don na faranta wancan rai ko wani ba, a'a, na fahimci abin da nake ba mai kyau ba ne, yanzu zan yi ne kawai don Allah. Kamar yadda wasu maza idan suna son mace da aure suna laifi, in an ce ba za a bayar ba sai ya je ce to ya tuba don ya aure ta, to wannan bai yi ba. Ya zama kawai daman tuban don Allah ne. Duk wanda ya tuba kawai don ya aure mace, to idan ya aure ta zai koma gidan jiya. Don haka yanzu ai an ce kana shan giya, ba za mu baka ya ba, a to na daina. To wannan denawan ƙarya ne, ciwa-ciwa ne. A to in ka daina ba mu za ka gaya ba, ka je can ka daina tsakaninka da Allah da ya halicce ka, don daman laifin Allah ka yi wa. Amma kada ya zama wai mutum zai tuba don mace. Idan ya tuba don mace, to ba tuban Allah ba ne wannan, tuba Allah baya karɓansa. Shi yasa sai an samu ikhlasi don Allah. Duk zunubin da mutum yake, zai tuba ne don Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Malamai suka ce tuba ibada ne, dole mu tuba don Allah. Na biyu al'azm awil iqla. Iqla shine daga an ce laifi ne, take mutum ya daina, kada ya ce sai gobe ko jibi. Shine iqla, take. Shi tuba daga zunubi ba a jinkiri, ba a sa date. Ba kaman aure ba ne da za a ce sai ranar 11 ga watan Shawwal hijira ta 1437. A'a, shi iqla kawai take, laifi ne, eh, astaghfirullah, kawai mutum ya daina. Shi yasa ka'idan tuba ba a jinkiri, mutum ya ce ai sai gaba zan daina, yanzu dai in yayyo ina ƙarshen Ramadana sai in daina, ko kuma in Ramadan ta zo sai in daina. Wannan bai yi ba. Iqla shine take. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihuna. Na uku, malamai suka ce adam shine mutum yayi nadama. Dole mutum yayi regretting action ɗinsa. In kin taɓa yin zunubin, sai ki ta regretting waye ce na yi kaza. Hadisi ya tabbatar da cewa nadama ta tuba ne. Hadisin ya cikin sahiha cewa mutum ya riƙa da na sani, me yasa na yi kaza ma, ai bai dace ba. Wannan tuba ne, shi ma sharaɗin tuba ne, da na sani da regretting action da mutum ya yi. Na huɗu kuma shine al'azm, ɗaura niyyar mutum ba zai ƙara koma zuwa ga zunubin ba. Mutum dole making that intention cewa he will not go back to it again, har abada ba zan ƙara komawa zuwa ga wannan zunubin da na yi ba, na tuba tsakani da Allah har abada. Wannan shine sharaɗi na nawa? Mun kira guda nawa? Eh, mun kira na biyar kenan ko? Mutum ya ɗaura niyyar cewa ba zai ƙara komawa ba. Sai na gaba, ina ga na huɗu muka kira ko? Ikhlasi, na biyu al-iqla, na uku an-nadama, na huɗu al-azm. Sai na biyar wanne ne? Na biyar shine mutum ya tuba gabanin ransa ya zo. Ba wai mutum ya ki tuba ba sai lokacin da ya ga zai mutu sai ya ce to ya Allah na tuba, ya Allah. Wannan tuban bai yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Tirmizi rahimahullah, hadisi mai kyau a cikin ya zo a cikin Sahih Sunan Tirmizi, manzo Allah yake cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba. Amma in sanda mutum ya bari dab da zai mutu sai tuba, Allah baya karɓa. Wannan shine na biyar. Dole ne mutum ya tuba yana cikin halin lafiya. Ai ko Fir'auna da ya sabon Allah, da ya ga mutuwa ya tuba ai. Shi yasa Allah ya ce mana mai aran ma.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Al'ana.
وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Jazakumullahu khaira. Muhallu shahid, Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Shi kansa Fir'auna da igiyar ruwa ta kama shi, da ya ga zai halaka a ruwa lokacin da ya bi Musa alaihi salam, da ya ga mutuwa ta zo sai ya ce ni ma na tuba yanzu, ni ma musulmi ne.
Shine Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu ne zaka tuba bayan ka saba ka zama cikin masu barna? Ashe duk lokacin da mutum mutuwa ta zo makoshinsa sai tuba, Allah baya bukatun tuba din. Sai na shida, mutum ya tuba gabanin rana ta fito ta inda take faɗuwa. Don hadisi a Bukhari ya tabbatar da rana akwai ran da za a waye gari ta fito ta yamma, ta zo sama ta yi zafi, kuma ta koma yamma ta faɗi. Muna roƙon Allah kada ya nuna mana wannan lokaci din. Duk lokacin da rana ta fito ta yamma, ta zo tsakiyar sama ta yi zafi, ta koma yamma da manzon Allah ya ce duk wanda ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Shine hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha a hadisin Bukhari. Har rana ta fito ta inda take faɗuwa, to al'amari ya kare. Duk daga ranar duk zunubi. Shi yasa Qur'ani yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. In dai rana ta fito ta yamma, ƙofar tuba an kulle ta. Waɗannan su ne sharuɗan tuba guda shida, shine illal ladina tabu min ba'di zalika. Idan kuma akwai haƙƙin wani, shine na bakwai da za a ƙara, shine shi mai haƙƙin sai kin je kin ce ka yafe min ko ki yafe mini. In kuma abu ya kai gaban alƙali, in aka yi wa mutum punishment, aka yi haddi a kansa, to shikenan wannan ya wadatar, ba sai ka ce wane yafe mini ba. In kuma alƙalin ya sawwaka ya ce a yi settling out of court, a je waje a yi sulhu, to a nan sai a je a ba mutum haƙuri akan an mar ƙazafi, musamman abin da ya shafi defamation of character ko integrity, wanda duka wannan ana yi. To ana iya settling out of court, sai a ba mutum haƙuri. Wani zai ce sai an rubuta. In an rubuta an ba shi haƙuri, shikenan zai iya accepting, ko sai kin rubuta kin bata. So duk waɗannan ana iya, amma in a gaban alƙali ne za a yi shari'a, to anan ba buƙatar mutum ya apologizing. Duk hukuncin da alƙali ya yanke ya yi punishment ya wadatar a matsayi wannan. So in akwai haƙƙin na adam, shine a nemi yafiyarsa. Shi yasa hadisi yake bayani cewa man kanat indahu mazlima li akhihi, duk wanda ke da wani abu da ya zalunta na dan uwansa, min irdin, na mutunci, aw mal, ko dukiya, to yayi ƙoƙarin kuɓuta daga gare shi gabanin rana ta zo, ranar da babu dinare ko dirhami, shine ranar kiyama. A wani hadisi na Muslim kuma zuwa Allah ke cewa atadruna man muflis? Sahabbai suka ce al muflis fina man la dirhama lahu wala mata. Muflisi shine wanda bai da dinare, bai da mata. Manzo Allah ya ce innal muflisa min ummati may ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin ya'ti wa qad daraba hadha wa qadhafa hadha wa shatama hadha مال هذا فيعطى لهذا من حسناته ولهذا من حسناته فإذا فنيت حسناته أخذت من خطاياهم فطرحت. So da haka manzon Allah yake cewa akwai mufulisi, matsiyaci, shine wanda zai zo gobe kiyama yayi sallah, yayi zakka, yayi aikin haji, amma kuma ya daki wane, ya zagi wane, ya yi wa wane kazafi, ya ci amanar wane. Sai a fara ɗaukan ayyukansa na ƙwarai, sallah, zakka, azumi, ana biyan bashin waɗanda ya zaga da waɗanda ya wa kazafi da wanda ya dake su da wanda ya wa sharri, har sai ya zama ayyukan alkhairi sun kare, waɗanda ya zalunta ba su kare ba. Manzo Allah ya ce sai a fara ɗebo zunubansu ana ɗorawa a kansa, sai kuma a kora shi wuta. Wannan yake bayyana mana yin aiki na ƙwarai idan ba mu kame daga sabon Allah bai hana shiga wuta. Don ayyukan ƙwarai aka yi ba a yi sa'a ba sai su kare a biyan bashi, kuma ba su biya bashin da aka yi ba, a ɗebo zunuban wasu kuma a ƙara mutum a kora shi wuta. So da haka idan akwai haƙƙin ɗan adam sai an cika sharuɗa guda bakwai. Idan kuma haƙƙi ne tsakaninka da Allah ko tsakaninki da Allah, in kin cika sharuɗa guda shida, Allah subhanahu wata'ala yana yafewa. Shi yasa Allah ya kira kansa da cewa shi at-tawwab ne, Allah mai karɓan tuba ne. Don haka illal ladina tabu min ba'da zalika, wanda suka cika sharuɗa guda shida ko guda bakwai ɗin a duk inda ya kama, wa aslahu, suka gyara halayensu, abin da suke yi mai muni suka daina, ya zama kazafi sun daina, kuma aka ga an ba su lokaci a cikin mujtama, a cikin society, ba su koma zuwa ga yin kazafin nan ba ko zuwa ga wannan sabon Allah ba. Allah yake cewa fa inna Allah, lalle Allah, ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, kuma Allah mai jinƙai ne, Allah mai sadar da rahamarsa zuwa ga bayinsa ne, Allah subhanahu wata'ala mai tausasawa ne zuwa ga muminai. So Allah zai gafarta musu kenan, kuma zai jinƙai zuwa gare su. Allah yana da tausayi gare mu. Shi yasa manzo Allah ke cewa lalla arhamu bi abdihi min walidatin bi waladiha, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ke cewa Allah yana jin tausayin ɗayan mu fiye da yadda uwa take jin tausayin ɗan da ta haifa. Jinƙan da Allah yake gare mu ya fi jinƙai na uwa zuwa ga ɗanta. Kun fi ni sanin da yadda iyaye suke da jinƙan 'ya'yansu. To jinƙai da Allah yake da shi da tausayin mu ya fi yadda iyaye mata ke tausayin 'ya'yan da suka haifa. A wani hadisi manzo Allah sun ke bayanin cewa Allah yana da tausayi Da rahama da jinƙai guda 100 ne. Ƙwaya ɗaya wa duk halittun duniya. Da wannan kike jin tausayin ɗanki, da wannan kike jin tausayin mahaifinki, da wannan kike taking care of your mahaifiya, kike tausaya mata, da wannan kike iya bada sadaka in kin ga mai bukata, da wannan akuya ke jin tausayin yadda ta haifa, da wannan jaki ke jin tausayin ɗan da ya haifa, da wannan kaza ke kare 'ya'yanta idan za a kashe su, ta lullube su da fuka-fukinta, ita a dake ta ko a kashe ta. Duk waɗannan halittun duniyan ƙwaya ɗaya Allah ya raba mana. Guda 99 zai ɗauke su ranar kiyama ya mana hisabi da su. Mu duk halittun duniya ɗaya aka raba mana gaba ɗaya duniya, amma Allah iya tare da 99. Wannan shine tausayi da jinkan da yake da shi gare mu. Ashe ko duk wanda ya kai Allah ya sa shi a wuta, laifinsa yayi yawa ne. In dai ƙwaya ɗaya aka ba mu muke da tausayin juna haka, Allah kuma shi yake riƙe da 99, to lalle maganar babba ce. So da haka Allah mai gafara ne, mai jinkai. Allah ya gafarta mana, yayi rahama da jinkai zuwa gare mu. Na'am.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Walladina yarmuna azwajahum, lalle ne mazan da ke jifan matansu, walam da cewa matan sun yi zina, matar aure kuma mijinta ne zarge ta, walam yakul lahum shuhada, amma kuma ya zama mijin bai da shaidu, shi kadai yayi claiming ya ga ana zinan, illa anfusuhum, sai kawunan su su maza din, fa shahadatu ahadihim, shaidan mijin da zai yi ɗaya daga cikin maza din, arba'u shahadatin billahi, zai shaida ne guda hudu, ɗaya, biyu, uku, hudu, sai yayi rantsuwa guda hudu, innahu, lalle shi, lamina sadiqina, wallahi mai gaskiya ne, ya ga matarsa tana zina. Wannan shi ake cewa li'ani ko almula'ana, shine situation da ke kaiwa miji ya rika accusing matarsa da cewa ta yi zina. Wannan hukuncin an keɓance shi a wanda muka yi bayani na sama. In a sauran mutane ne, in ka ce ka ga wata mace na zina, sai ka kawo shaidu hudu, in babu hudu a yi wa mutum bulala 100. To amma namiji kuma ba haka bane, tunda shi shi yake aurenta, ba a cewa dole sai ya kawo shaidu hudu. Idan bai da shaidu, sai a ce to yanzu za a yi li'ani. Li'ani kuma shine za a yi rantsuwa, ya zo ya shaida cewa wallahi ya ganta tana zina. Idan ya yi rantsuwa guda hudu ya ganta tana zina, ya ƙara na biyar cewa tsinuwar yi zina ba, idan aka ce ke ki rantse, sai a tun da ya rantse ni ba zan yi ba, to anan sai a mata hukunci gaba ɗaya, shine hukunci na rajimu, sai a jefe ta. Amma idan kuma da ya rantse sai ta ce ni ma zan rantse, ƙarya ya mini, to idan ta rantse ba za a jefe ta ba. So shi ake cewa almula'ana. Wannan kuma ya faru ne a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilin saukar da waɗannan ayoyi din, da wani sahabi da ake kiransa Uwaimir, sunansa Uwaimir, shi ne yake zargin cewa ya ga matarsa tana zina. Sai ya zo ya samu shugaban kabilar su, sunan shugaban kabilar Asim radiyallahu anhu, sai ya gaya masa cewa fa na zo ya ji ya ga iyalinsa tana zina. Sai shi shugaban kabilar su Asim ya tafi wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar. Da ya gaya marfa cewa ga Uwaimir fa na zargin matarsa da zina, sai Manzon Allah ya ɗauke kai. Sai gara gaya mar Manzon Allah, sai kaman bai ji ba. Saboda yadda muka faɗa, ba wai burin Musulunci ne a yi azaba ba. Burin Musulunci shine a ba mu tsoro da punishment, capital punishment ya sa kada mu aikata zunubin. Duk capital punishment, primary aim nasa shine a ba mu tsoron aikata zunubi, ba wai don a halakar da mu ko don a dake mu bane, a ba mu tsoro ne. Shi yasa da ya ga manzala sai kawar da kai. Sai shi shugaban kabilar Asim ya dawo, sai ya samu wanda ya mar complain, Uwaimir, sai ce ni fa na ga manzon Allah, na ga yaki magana, saboda duk inda ne magana sai ga ya ɗauke kansa, bai ma sauraro na, sai ci gaba da magana da saura. To saboda idan ka zauna da mutum kana iya gane me yake so, me baya so. Ko mai gida kina iya gane maganar da baya so. Idan aka yi to shikenan, sai ki ga fara wani taɗi na daban, saboda bai so a yi magana. To sai ya fahimci bai so, ya rabu da da ke zargin matar. Sai ya ce to tun da kai bai saurare ka ba, ni zan koma. Shi ya je ga Manzon Allah, "Manzon Allah, ni fa na," sai ce ya ga iyalinsa tana zina. Manzon Allah ya kawar da kai, ya sake kawar da kai. Shi dai ce ba zai tafi sai an saurare shi. Har ya kai matakin da bayar da Manzon Allah ya tsaya ya ce me ya faru ne? Sai ya gaya masa cewa ga abin da ya gani. Sai Manzon Allah ya ce masa to laqad anzalallahu azza wa jalla fika wa fi sahibatika, Allah ya saukar da ayoyi a cikin al'amarinka da na iyalinka.
Sai aka kawo wannan magana a ciki. Wannan kuma ya shafi duka kissar na Aisha radiyallahu anha da za mu yi magana akai duka, saboda ana iya samun matsala ɗaya na da sababin nuzul biyu ko uku ko huɗu, duk ana iya samu a Qur'ani, musamman ɗaya zuwa biyu. Wannan abu ne wanda yake mai yawa. To me ke faruwa a lokacin? Sai manzo Allah ya ce ai an saukar da aya cikin al'amari irin naka da irin na iyalinka. Shine sai ya gaya masa cewa ga wannan hukuncin da Allah subhanahu wataala yake so ku yi. A ka'ida idan miji ya zargi matarsa da zina, sai a ce ta zo ta, sai a tambaye ta, ta yi zinan? In ta ce ta ya tsananta ba. Idan kuma ta yi inkari, to a nan sai a wuce zuwa ga li'ani, shine mula'ana. Wato an ce shine kamar nau'i na tsinuwa, za a yi tsinuwa tsakanin miji da mace, Allah ya kiyaye. Shine Allah ya ce walladina, lalle ne waɗanda yarmuna suke jifa, azwajahum matansu. A harshen Larabci zaujun iya ɗaukan namiji, zaujin iya ɗaukan mace. Shi yasa Qur'ani yawanci sai kawo jam'in azwat, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah ya ce wa aslahna lahu zawja, sai muka gyara masa matarsa. Duka zauja Allah ya kira. Uskun anta wa zawjukal janna, kaga ba ce wa zaujataka ba, sai aka ce wa zauja, uskun anta wa zawjuka, ba ce wa zaujatuka ba. Su duka yana ɗaukan zaujun namiji, zaujun mace. Malaman miras gado ne suke kara ta ɗin ƙarshe, sai a ce zaujatun mace, zaujin namiji, saboda sun yi jadwal, wato timetable, kamar table haka da aka ko ce table da ake yi na raban gado, kamar database. Za a ce mutum ya rasu ya bar mace, ya bar kaza. To in suka sa zaujin namiji, zaujin mace, sai a samu confusion. To sai su ƙara zaujatun gaban na mace don a iya gane column ɗin mace idan ana cika abin gado. To su suka fara ƙara wannan ta'un dan. Amma a harshen Larabci da Ƙur'ani ya yi aiki da shi, zaujin namiji ne, zaujin mace ne. Mafhum? Tayyib. Don haka walladina yarmuna azwajahum, lalle ne waɗanda suke jifan matansu, walam yakul lahum shuhada'un, amma ba su da shaidu guda huɗu da ake buƙata, illa anfusuhum, su ne shaidun kawunansu. Fa shahadatu ahadihim, shaidan ɗaya daga cikinsu, arba'u shahadatin billahi, shine mutum zai shaida ɗaiɗai guda huɗu. Zai tsaya ya yi shaida innahu lamina sadiqina, cewa innahu lalle shi la wallahi mina sadiqina, iya daga cikin masu gaskiya cikin abin da yake fada. Malamai suka ce zai tsaya ne, son samu ma a yi gaban jama'a a samu shaidu su shaida, sai ya ce ashhadu billahi inni lamina sadiqina, ma'ana na rantse da Allah wallahi ina cikin masu gaskiya. Saboda Allah ya ce zai yi shaida, to shine ashhadu billahi innahu lamina sadiqina, sai ya ce inni lamina sadiqina, sai ya aiki da kalmomin da Qur'ani ya kawo, ashhadu billahi inni lamina sadiqina, ina rantsuwa da Allah lalle ni mai gaskiya ne cikin abin da nake faɗa. Sai ya yi rantsuwa ɗaya, wallahi ashhadu billahi inni lamina sadiqin, ko kuma ashhadu billahi inni lamina sadiqina. In ya ce ashhadu ina shaidawa, shi ma rantsuwa ne. La lamul qasam, lamun ne na rantsuwa, iya shaidawa shi mai gaskiya ne. Zai yi ɗaya, zai yi biyu, zai yi uku, zai huɗu, ba sai ya ce ma ya ganta tana zina, saboda an san akan me aka yi taruwa ake rantsuwa da. Malamai suka ce ba buƙata, in yi aiki da kalmomin da Qur'ani ya kawo ya wadata, tunda an taru ne a yi li'ani, ya zarge ta da zina, ta ce ba ta yi ba, to sai a yi li'ani. So da haka in ya ce na shaida da Allah wallahi ni mai gaskiya ne, ko da bai ce ya ga wance tana zina ba yayi, saboda Qur'ani bai kawo wannan ba, kuma tunda an taru an san akan me aka taru kuma akan me ake hukuncin. Zai yi rantsuwa ɗaya, zai yi rantsuwa ta biyu, zai yi rantsuwa ta uku, zai yi rantsuwa ta huɗu. Baya ga wannan, idan yi waɗannan rantsuwa guda huɗu, sai kuma na biyar, wanda ita ce rantsuwa ta ƙarshe da zai, dan rantsuwa biyar zai yi.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Aran masu ya maimaita ayan nan, ina ji.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Ko aran ma yayi sahur da ɗan wake ne haka, na ji muryar ta shaƙe. Wal khamisatu, rantsuwa ta biyar da zai shine wal khamisatu, na biyar, wannan mubtada ne. Anna la'anatallahi alai, sai ce lalle la'antar Allah ta tabbata sa, lalle tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, in kana minal kadhibina, in dai abin da ya faɗa akan matarsa Ƙarya yake. Idan shi yana cikin masu ƙarya, to tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Ya yi rantsuwa biyar. Rantsuwa farko, ashhadu billahi inni lamina sadiqin. Rantsuwa ta biyu, ashhadu billahi inni lamina sadiqin. Rantsuwa ta uku, ashhadu billahi inni lamina sadiqin. Na huɗu, ashhadu billahi inni lamina sadiqin. Sai na biyar sai ce me? Anna la'anatallahi alaihi in kana minal kadhibina. Na farko zai ce ina shaidawa da Allah, ashhadu billah, ina shaidawa da Allah, lalle ni mai gaskiya ne, lalle ina cikin masu gaskiya. Na biyar sai ce lalle idan ƙarya ya mata, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Ya gama biyar, sai a dawo zuwa gare ta, sai a ce kin amince da rantsuwar miji? Idan ta ce ta amince, sai a jefe ta irin yadda aka yi wa Makhzumiyya. Idan kuma bata amince ba, ta ce ita bata amince ba, to ita ma dole sai ta yi rantsuwa. Na'am.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Jazakumullahu khaira. Na tsokani arama muna iya ja min baki, ina ga ba zai shekara 10 yanzu, amma ban taba jin yayi wannan ba sai yau. A shi yasa na tsokane shi da dan waken. Shekara 10 ban taba jin yayi wannan ba sai yau gaskiya. Jazakallahu khaira. Wa yadra'u an hal azaba, abunda zai tunkuɗe mata azaba matar, an tashhada, sai ta shaida, arba'a shahadatin billah, shaida guda huɗu ga Allah, innahu, lalle shi, laminal kadhibina, wallahi ƙarya mijinta yake yi. Ita ma sai ta yi rantsuwa. Wa yadra'u, abinda zai tunkuɗe, an ha, daga gare ta, al'azaba, wannan punishment, capital punishment din, shine sai ta tsaya. Don in ta yi shiru bayan ya yi rantsuwa, sai ta yi shiru, malamai suka ce as-sukutu rida, shiru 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 yadda ne. Ba ta yi inkari ba, ta yi shiru, kin yi kuma ko sai ta ce eh ta yi, ko ta yi shiru, suka ce kenan sai a mata hukunci. Amma in kuma aka bata dama, sai a ce to in ba za ki, kina da magana kuma za a baki dama ki. Eh, ina da magana. Magana shine ban yarda da abin da ya faɗa ba. Sai a ce to ke ma sai ki rantse. In ta rantse babu punishment. Za ta yi rantsuwa guda huɗu, shine an tashhada arba'a shahadatin billah, sai ta rantsuwa huɗu, innahu laminal kadhibina, cewa wallahi yana cikin makaryata. Sai da ce ashhadu billah innahu laminal kadhibin. Na biyu, ashhadu billah innahu laminal kadhibin. Na uku, ashhadu billah innahu laminal kadhibin. Na huɗu, ashhadu billah innahu laminal kadhibin. Ma'ana ina shaidawa da Allah, wallahi yana cikin makaryata. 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 Za ta yi wannan sau huɗu. Sai na biyar ta ce me?
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Na'am. Wal khamisata, rantsuwa na biyar, sai ta ce anna ghadaballahi alaiha, lalle fushin Allah ya tabbata a kanta, in kana minal sadiqina, in dai mijinta iya cikin masu gaskiya. Rantsuwa ta rabe sai ce anna, lalle, ghadaballahi alaiha, fushin Allah a kanta. Da tsinuwa da fushin Allah, malamai suka ce wanne fi muni? Shi ya ce lalle tsinuwar Allah a kansa in har ba gaskiya ya faɗa ba. Ita kuma sai ta ce fushin Allah a kanta in har mijinta bai cikin makaryata. In har yana cikin masu gaskiya, to tsinuwar Allah a kanta. Gaskiyar magana, fushin Allah ya fi tsinuwa, saboda shi tsinuwa shine al-ibadi anir rahama, nisantar da mutum daga rahama. Amma fushin Allah, malamai suka ce shine alla'ana wa ziyada, shine tsinuwa da ƙari akai, to shine fushin Allah. Idan aka tsine wa abu kuma tsinuwar ta karbo, kuma aka sake samun wani ƙarin laifi akan tsinuwa, to shine fushin Allah. So da haka ita nata yafi nasa. Malamai suka ce me yasa nata nasa? Na farko, saboda bisa ga ɗabi'a, in aka samu namiji mai hankali, mai kishin gidansa da ya san addini, yana da wahala zargi matarsa da zina har yayi rantsuwa ba tare da ya tabbata ba.
Sai dai in namijin ba mai sanin addini ba ne. In ba mai sanin addini ba ne, zai iya yi. Amma in dai mai sanin addini, yana da wahala da har ya kai ya je masallaci tsaya yana rantsuwa a kai. Wani lokaci zai iya gaya mata, amma ya fito cikin jama'a ya faɗa, ba kowane namiji zai ba. Wani ko ya ganin ba zai iya yi ba. Na biyu, malamai ce tun da ita aka zarga, ai wanda aka zarga wajen kare kansa an fi bukatan ya ba da ƙarfin hujja akan mai zargi, saboda ai albayyina alal mudda'i wal yamin ala ankara. Shi wanda yake ya kawo ƙara shi yake kawo shi in kali yake rantsuwa. So a lokacin da tun da yanzu da ita take so ta kanta, an fi bukatan da kai kololuwar rantsuwa. Shi yasa bar Allah sai ta ce tun da shi ya ce tsinuwar Allah ni ne, in har wanda ya faɗa ya to Allah ya fushi da ni har ya faɗa. Ta ce Allah ya yi akan da wannan shi rantsuwa ne. Malamai idan abin da ya fi dacewa shine a aure ya fi dacewa, saboda zakewa an yi zai ma yi ma'a wasu masabali Allah ya farta mu da fahimtar aure tsakanin su abada bushi. Don shi uwai bayan yi li'asa sai ya ce Allah ina so ki saboda in ba rabo ta ba zance abinda ina ne ni ba zan ba da manzon Allah ke to saboda iyayensa. So da nan ga al'af da bin da fi ba a wata auren ya rabu ya fi in har ga kai a sama zai matuƙa yayi ma'ana. Meli da biyun sun ɗaya ke ɗaya makarshi ne biyu su zama su gaskiya, dole ɗaya ne gaskiya. Ya ce duka ko na ko kuma ke tallahi ba dole sai samu ɗaya gaskiya. To me ya ɗaya ce za ta ce duk matar da gaskiya ta maka ɗaya ne an ko ke da gaskiya ba ta da kake, to sai fi da aka compatibility shi me ba zuwa lamiya ba lamiya shi da aka bayar ba ta ta sai na to sai shi wa alaka na sai kun kada mu saboda duk da sa shi ba gaban sa sai shi gaban sa shi ko sai ta bai da mace ko rashin na ce wajen manufa dan wannan miki ta makare ne ko gaskiya ne to zaman ba da khabith na khabithun bisa haqilu buna ba ma a wanza sai kun kware ina ce a koma kware yasa ewa iliti tuna ta ɗaya ne makare. To hazan malamai da tsakanin su da ciki sai wannan na wannan na biyu ba za a yi ko bai na sai cikin jifa an ce nawa ne ba ana luka ce nasa ne tun wa hadith al wanda ya da iyali wannan nasa sali ke son so da aka garo da hadisi sai in hantsuwa ya ce wannan ne to an da sai a to yanzu ba naka ba ne, nata ne, waye uban a sani. Amma kai za a yi ita uwar yanzu malamai suka ce ita ce mahaifi, ita ce uwa ce aka ana iya ba mace matsayin uba. Akwai da baye ma ko ba sunan su ko wani hali ya faru a magabata sai ki ga an kira sunan mamarsa. Yanzu Isa ai uwarsa ba ta yi amma sai a Isa ibn Maryam. Yana halatta a kira ɗa da sunan mamarsa, wannan halatta. Akwai mata da dama da suka amsa sunan iyayensu mata, wannan ya halatta. A nan sai ita ce uba, wannan yana halatta a shari'a kamar yadda fuka suka faɗa. Baya ga wannan, ko da a wurin gado ne, za ta ci gadon uwa idan ya rasu, za ta iya cin gadon kuma uba idan ya rasu. Wannan shine ka'ida. Kaddara ya rasu sai ya bata da ita da sauran yan uwansa yayu da yayu ko da kanne. A nan malamai suka ce uwar za ta ɗauki 1 over 6 na gado, shine rabon da uwa ke ɗauka. Sannan kuma za ta yi aiki da asabiya, duk abin da ya saura na gadon sai ta kwashe a matsayin uba, saboda ita ce uwa kuma ita ce uba. Amma idan dai kuma shi mijin bai yi inkarin junan da ke jikinta ba, to a nan malamai suka ce ka'ida alkali sai ce to wannan kuma naka ne. So da haka responsibility ɗaukan nauyi gaba ɗaya na cikin ya zama yana kansa har zuwa haihuwa da wayan yaro, ko da ku an rabu, wannan haƙƙi ne a kansa shi ya ɗauka. Wannan shine abin da ya fi dacewa alkali ya hukunci da shi idan ya fahimci addini. Mafhum? Tayyib. Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah akan ku ba, wa rahmatuhu da rahamarsa, wa anna Allah, lalle Allah din kuwa tawwabun, mai yawan karɓan tuba ne. In an ce tawwabun abu biyu ne, shine huwa alladhi yuwaffiqukum bit-tauba, Allah yake datar da ku ku tuba. Na biyu kuma huwa alladhi yaqbalu tauba, shi yake karɓan tuba din. Abubuwa biyu Allah yake yi. Mutum ya gane yayi laifi ya ce na tuba ga Allah, Allah ne ya datar da shi. Na biyu ya tuban a karɓa, Allah ke da iko. Wannan ya mai da Allah tawwabun ala wadani fa'alun. In an ce ta'ibun mai tuba, in an ce tawwabun mai tsananin karɓan tuba, wannan siga ne na mubalaga. Kuma hakimun, Allah hikima ne a cikin dukkan hukuncin da ya yi. Duk hukuncin da Allah subhanahu wataala akwai hikima a cikin hukunci. Wato Allah mai hikima ne, sannan kuma Allah mai iya hukunci ne wanda akwai hikima a cikinsa. So da haka wannan fallar Allah ya sa har ya ba mu ƙofa da za mu iya tuba, Allah ya gafarta mana.
Malamai suka ce idan mace ta taɓa yin laifi, ya zama za ta iya tuba ga Allah, ba ta faɗa a ko'ina ba, kuma ba za ta koma zuwa ga zunubin ba, idan ta yi shiru bakinta alaikum shi ya fi dace. Amma in tana doubting ta tuba ta koma, ta tuba ta koma, ta gagara samun consistency wajen avoiding sabon Allah, a nan malamai suka ce ta yi bayani a mata haddi, hukunci da Allah ya faɗa shi ya fi dacewa. Amma ga wanda ya san ya tuba har abada ba zai ƙara ba, to yin shiru shi ya fi dacewa da shi. Mu ga manzon Allah ba so yake yi punishing ɗinsu ba, wani lokaci yana hikima don ya kauce waɗanda suka kawo kansu ma suka ce sun yi zina ko sun yi zunubi kaza, don manufar Musulunci ba shine a daki mutane a halaka su ba, a ba mu tsoro ne da punishment don mu tuba zuwa ga Allah kada mu aikata. Ina ga za mu tsaya insha Allah ta'ala akan daidai aya ta 10. Akwai tambaya guda ɗaya, sai mu amsa ta gobe, sai mu tashi akan aya ta 11. Muhimmiyar kissa tana na Aisha radiyallahu anha. Za ku samu zuwa karatu Litinin? Ban san ko akwai ma'aikata da yawa a cikinku ba. Za a iya zuwa? Na? Za a iya zuwa? Time ɗin 11 zuwa 10 zuwa 11. Nawa ne ba za su iya zuwa ba ranar aiki? To na ga dai ɗaya. To hajiya, ke kadai ai ko ni sai in saya miki kaset ɗin gida aka yi na baki in kin zawo. To an samu biyu go? To insha Allah ai ko mai tafsiri sai ya muku kaset ɗin, tunda ba ku wuce biyu ba, a yi haƙuri goben sai mu yi. Insha Allah maybe nan gaba idan mun ci ƙarfin karatu sai mu riƙa yi Asabar da Lahadi kadai ko? Insha Allah ta'ala gobe akwai karatu ƙarfe 10 zuwa 11, saboda daga nesa nake zuwa. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم.